Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Fari ta wallafa. Sai a kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 50. Wani irin tari ne ya sarƙe ta, ta ɗaga kai tana kallon Mom da ke faman sa tissue tana tare jinin da ke fitowa cikin hancinta, sannan da ƙyar ta ci gaba da cewa, "Mom, na san ke uwa ce da za ta iya rufawa 'yarta asiri. Don Allah kada ki bari maganar nan ta fita, ko da hakan na nufin zan rasa rayuwata ne. Kada ki taɓa ba su damar aikata wannan kuskuren har sai farin cikin 'yan uwana da burinsu ya cika." Kallon Mahmud Mom ta yi da ke tsaye hawaye na ziraro mata a idanuwa ta ce, "Son je ka fidda mota mu je asibiti da ita tukun." Da sauri Basma ta ƙanƙame ta tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Please Mom, don Allah kada ku kai ni asibiti, na roƙe ku da ku bar ni a gida, akwai maganin da likita na ya bani ina sha." Kallon Batul ta ce, "Batul, ɗauka maganin da na ce miki in sha. Zan samu sauƙi sosai, zan samu relief kan kamun gobe. Mom, na yi alƙawarin gobe da kaina zan je in ga likita da ke duba ni kafin a fara walima. Dama dalilin tashin ciwon saboda manta da na yi yau ban sha magani ba gaba ɗaya shi yasa." Jin cewa akwai maganin da zai taimaka mata da gaggawa ya sa Mom ta ce Batul ta ɗauko a bata ta sha, amma idan ciwon bai kwanta ba dole su je asibiti komai dare. Wani irin kuka ne ya kuccewa Billy da ke laɓe tana sauraron su, ta yi saurin sa hannu ta toshe bakinta haɗe da ficewa part ɗin a guje. Da gudu ta isa part ɗinsu lokacin Mom Jidda na shirin rufe ƙofa, don bayan tafiyar ta bata rufe ba saboda sai da suka gama fira ta watsa ruwa sannan ta zo za ta rufe ƙofar, sai ga Billy ta gani ta taho a guje tana kuka, da kaɗan ta bige ta. Da sauri Mom Jidda ta jaye haɗe da bin bayanta da kallo har ta shige ɗakin ta. Mara baki Mom Jidda ta yi haɗe da cewa, "Ikon Allah." Sannan ta rufe ƙofar haɗe da yin bismillah don neman tsari daga shaiɗanun aljanu. Bayan ta rufe kuma ta tofa addu'o'i a jikin ƙofar sannan ta wuce ɗakin Billy. Ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita yasa ta ƙarasa daga cikin ɗakin haɗe da zaunawa gefen gadon da take kwance ta kife kanta akan filo. Dafa ta tayi sannan ta ce, "Ke Billy, lafiyar ki kuwa? Me kuma ya dawo da ke bayan kin ce wajen 'yan uwanki zaki kwana?" Shiru ta mata ba tare da ta tanka ba, ta ci gaba da kukanta tamkar ranta zai fita. "Au, shine kika yi kunnen uwar shegu da ni, sai ka ce ni na ɓata miki rai. Ina ai sai da na ce ki yi kwanciyarki a nan amma kika ƙi ji, wai ke mai 'yan uwa, har da wani ce min 'yan uwana ne. Yanzu kuma da kika je aka shuko maki rashin mutunci aka maka wulaƙanci shine zaki so ki ishe mu da kuka, har ina miki magana kina ƙyale ni. To ai shikenan, ke kika sani." Ta miƙe tare da wucewa abinta tana faɗin, "Yarinya can ga su ga waye aike ki." Ita kuwa Basma bayan ta sha magani Mom ta kalle ta haɗe da cewa, "Duk da na kasance mai matuƙar son kanta da goyawa 'ya'yana baya akan abin da suke so, to wannan karon dole ne in kau da kaina domin duka abin da ya faru a kanku ni ce sila. Tunda na kasa kula da ku lokacin da ya kamata sai yanzu da lokaci ya ƙure. Basma, kin yi kuskure sosai wajen tursasa zuciyarki daina son abin da kika san cewa ba za ta taɓa iya haƙura da shi ba. Don haka dole ne ki yi haƙuri har Allah ya miki wani zaɓin mafin ƙololuwa alkhairi a kanki. Matuƙar kin samu sauƙi, na alƙawarin ba zan taɓa bayyana sattin zuciyarki ba da kuma halin da kike ciki har zuwa lokacin da za a kammala bikin nan. Amma idan wannan ciwon ya ƙi kwanta maki har zuwa lokacin, to tabbas da kaina zan je in sanar da daɗin ku, kuma zan nuna wannan son kan nawa ta hanyar durƙusawa ko da a gaban 'yar uwarku ne da ta haƙura ta bar miki Mahmud, don ba zan iya jure in na rasa ki ba." Ta ƙara maganar cikin kukan da ke nuna irin tsantsar soyayya da tausayin 'yar tata da take ji. Ko kaɗan ya Mahmud da Batul ba su yi na'am da shawarar da Mom ta yanke ba, wanda hakan ya sa ya Mahmud cewa, "Mom, wannan ba shine mafita ba kawai." Katse sa Mom ta yi ta hanyar ɗaga masa hannu, tare da ɗago kai tana kallonsa ta ce, "In dai ni ce mahaifiyarku ban yafe ku je ku faɗa wannan maganar ba ga kowa, saboda yin hakan tamkar kun muzanta 'yar uwarku ne." Murmushi Basma ta yi jin abin da Mom ta faɗa tare da ƙudurtawa a ranta da yardar Allah har a kammala bikin nan ba za ta koma yarda ta bayyana Kowa halin da take ciki ba, ko da su ɗin ne. Nan take ta rufe idanuwanta kamar ta yi barci. Mom na shafa gashin kanta a hankali. Tsaban da yanda ransu ya ɓaci akan abin da Mom ta faɗa yasa daga Yaya Mahmud ɗin har Batul suka fice daga cikin ɗakin. Kallonsa Batul sai ya haɗe da cewa, "Yaya, ka ji abin da Mom ta faɗa, yanzu meye shawara?" "Babu, kawai abin da ya fi mu bi ta da addu'a Allah ya sauwaƙe kuma ya raba ta da wahala." Gaba ɗaya Basma da Batul da Bili da kuma ya Mahmud daren ba su yi bacci ba. Ita dai Basma ciwon da take ciki ne ya hana ta, Bili kuma raɗaɗin zafin hukuncin da ta yanke wa kanta ne ya hana ta, su kuma su Batul tunanin makomar 'yar uwarsu akan halin da take ciki ne ya hana su bacci. Saboda kukan da Bili ke yi har sai da ya saukar mata zazzaɓi. Tashi ta ta jawo first aid ɗin da ke cikin wardrobe, ta ɓalla paracetamol ta sha, sannan ta shiga toilet ta yi alwala. Sallah take yi, amma har lokacin hawaye ba su daina saukowa daga cikin idanuwanta ba har aka kusan kiran sallah asuba. Addu'a ta yi sosai mai tsayi tare da fawwala wa Allah dukkan al'amuranta har aka kira sallah asuba. Tana nan zaune akan abin sallah. Tashi ta yi ta yi raka'atanil fajr, sannan ta ci gaba da addu'o'inta kafin a tayar da sallar. Tana gama sallar asuba ta ɗauko azkar ɗinta ta ci gaba da karantawa har rana ta fito. Dole ta shiga ta yi wanka, sannan ta fito ta yi tsaye gaban madubi tana kallon yadda idanuwanta suka kumbura gaba ɗaya, ko iya buɗe su ba ta yi sosai. Wasu hawaye ne suka zuraro mata a fuska, ta koma gefen gado ta zauna tare da sa hannunta ta dafe kanta tana ci gaba da kukan. Wata zuciyar ce ta ce mata, "To yanzu meye abin kuka tun da ke kika zaɓa wa kanki rabuwa da farin cikin ki? Ya zama na dole ke ma ki yi wa 'yar uwarki sadaukar da halaccin da ta yi maki a wajen danne soyayyarta, wanda ba don kunnuwanki sun ji komai ba da ta fi gwammacewa ta rasa ranta saboda ki samu farin ciki." Nan take ta tuna da jinin da ta sharo jiya a ɗakin Ummi a jikin tissue. Tabbas yanzu ta samu amsar cewa wannan jinin na Basma ne, don ita ta kwana a ɗakin kuma ta samu dalilin fitar jinin a tare da ita. Hannu ta sa ta goge hawayen, a hankali ta furta, "Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, aslihi li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aini, la ilaha illallah anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina." Allah, ina tawassali da girman zumuncin da kuma da kyakkyawar manufar da ke cikin zuciyata. Ya Allah, ka bani haƙuri da juriyar rashin Yaya Mahmud. Allah, ka sanya alkhairi a cikin kasantuwarsa shi da 'yar uwata. Allah, ka bani dangana kuma ka tausaya wa 'yar uwata. Ka tausaya wa 'yar uwata. Mahaifinmu ya amince mata ta samu farin cikinta. Kuka mai ƙarfi ne ya sake kucce mata, ta fara ta faɗa akan gado tana surutai masu kama da sabbatu. "Ka yafe mun yayana, ina matuƙar son ka, ina son ka sosai, son da ba zan koma yi wa wani ɗa namiji shi ba a duniya, amma dole na haƙura da kai domin ina son 'yar uwata fiye da soyayya da nake yi wa ni kaina. Zan bar ka ne kawai don ceto rayuwarta, ba don hakan ba da tare za mu rayu kuma a tare za mu mutu." A haka har barci mai nauyi ya soma ɗaukar ta saboda rashin barcin da bata samu ba a jiya. Cikin baccin ne ta yi mafarkin Waira ta zaune cikin taron mutane ɗauke da wani abu a hannunta da bata san ko meye ba, tana ta kuka. Nan ta ga ana ƙoƙarin fitowa da makara ɗauke da gawa. Tasowa tai tana son ta je ta ga ko gawar waye, sai aka riƙe ta aka hana ta zuwa wajen. Kuka take yi sosai lokacin da mutane suke ƙoƙarin fita. Kuka take yi lokacin da mutane suke ƙoƙarin fita da gawar, tana don Allah a barta ta je, amma aka hana ta. Wani iska mai ƙarfi ya taso haɗe da ɗaga tabarmar da aka rufe gawar da mayafi. Kawai sai ta ga fuskar 'yar uwarta Yaya Basma a ciki kwance tana murmushi. Faɗuwar da ta yi zaune ne tare da ƙanƙame abin da ke hannunta ta saki wani irin kuka mai sauti ya sa ta farkowa daga baccin da take yi a birgice, wanda ya daidai da shigowar Ummi a ɗakin. Da gudu ta taso haɗe da rungume ta tana kuka. "Ummi, ni ba zan yi auren nan ba, na fasa. Dan Allah Ummi, ki faɗa Daddy ba zan aure Yaya Mahmud ba." Murmushi Ummi ta da fitowar ta kenan daga part ɗin Daddy bayan ta fito wanka, yana ta tsokanar ta akan Bili za ta tafi gidan mijinta ta bar ta, shi kuma za ta samo masa wacce za ta cire mata kewarta. A tunaninta duk jimamin barinta da za ta yi ne yasa take waɗannan maganganun, amma sai ta ji yanayin riƙon da ta yi mata da kukan da take yi ya fi ƙarfin a ce kawai na rabuwa da ita ne. Ɗago ta ta yi da sauri haɗe da kallon fuskarta da ta kumbura, ta shiga bubbuga kumatunta cikin tashin hankali tana faɗin, "Bilkisu, Bilkisu, lafiyar ki kuwa? Ke, wai me yake damun ki ne? Ba za ki buɗe baki ki min magana da zan fahimta ba ne?" Cikin shashshekan kuka ta ce, "Ummi, ba na son auren nan, dan Allah kada a ɗaura man shi, ba na buƙata Ummi." Wani irin jiri ne Ummi ta ji ya ɗibe ta ganin da gaske da gaske Bili ke wannan magana, wanda ya sa nan take ta ɗauke ta da zazzafan mawakan da sai da ta faɗi ƙasa. Cikin ɓacin rai Ummi ta kalle ta haɗe da cewa, Idan mafarki ne kike yi Bilkisu, to maza ki farka kafin ranki ya ɓaci kamar yadda kika ɓata min na. Sannan ta juya cike da ɓacin rai za ta bar ɗakin. Da sauri Bili ta riƙo ƙafafuwan ta haɗe da cewa, "Wayyo Ummi na, wallahi ba mafarki nake yi ba, a farke nake. Ummi, kuma da gaske nake yi, ba na son auren nan saboda ko da an yi min shi ba zan taɓa samun farin ciki ba." Juyawa tayi tana kallon ta haɗe da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bilkisu, anya ko ba aljanu suka shige ki ba? Ta ya za a yi a ce gobe auren ki wai ki ce kin fasa? To bari ki ji, idan aka ɗaura auren aka kai ki ki mutu, kin ji ko? Shashashar yarinya kawai." Ta fice abinta cike da jin haushin 'yar tata. Basma kuwa duk da tana jin jiki hakan ta tashi ta zage suka fara shirye-shiryen walimar da za a yi yau. Ko kaɗan bata bari gazawarta ta bayyana a fili ba, don dai kar Mom ta fahimta har ta aiwatar da abin da ta ce. Batul ma gaba ɗaya yau babu walwala a tare da ita saboda rashin sanin madafar 'yar uwarta akan sharaɗin Mom, don duk ɓoyen da Basma ke yi tana kalle da ita da kuma yanayin da take ciki. Ganin kuka ba zai taɓa amfanar mata ba komai ba, dole ta yi abin da ke yiwuwa, don gaba ɗaya mafarkin da ta yi ya tsorata ta akan cewa tabbas Basma za ta iya rasa rayuwarta idan har ta yi saken da igiyar aure ta shiga tsakaninta da yayanta gobe. Tashi ta yi ta saka kayanta, don dama Charlie kaɗai ne ɗaure a jikinta, tare da nufar part ɗin Daddy, tana mai jin kowane hali da matsala za ta fuskanta ba za ta taɓa auren Yaya Mahmud ba. Bancin 'yar uwarta ta fi ta buƙatar sa. Da sallama ta shiga falon, fuskanta ba yabo ba fallasa, duk da kana kallonta zaka gane cewa ta yi kuka kuma ba ɗan kaɗan ba, saboda yanda idanuwanta da fuskanta suka kumbure. Cikin sa'a ta samu Daddy yana ƙasa ya sauko, don bai daɗe da gama breakfast ba, yana waya da Mahmud Bilal akan ya zo yana son ganin sa, akan zai tambaye sa idan an ɗaura auren gobe Asabar za su wuce da amaryar yau ko sai ban da gobe safiyar Lahadi. Shigowar ta ta zauna a gabansa, wani ɓangare na zuciyarta cike da tsoron rashin sanin abin da Daddy zai yi mata idan ta faɗa masa abin da ke tafe da ita. Yana gama wayar ya kalle ta, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Antin Bilal, in jin dai ko lafiya? Na ga fuskarki ta kumbura haka. Kadda in ce har kin fara kukan rabuwa da ummin taki tun yau." Shiru ta kan tana duƙe a ƙasa kafin ta ɗago tana kallon sa, idanuwan tana hawaye, ta ce, "Daddy, ka yafe min dan Allah." Ta ƙarasa maganar tare da haɗa hannayenta wuri ɗaya. Shi ma ji ya hawayen sun cika masa idanu saboda da tausayinta, don shi a tunaninsa saboda rabuwar da za ta yi da su ne. Gashi za a ɗauke ta ta yi nesa da su sosai. Hannunta ya riƙe haɗe da cewa, "Ai ni baki taɓa saɓa min ba duk iya zamanki da ni tun kina ƙaramarki, don haka ki daina neman afuwata. Saboda ke da ƴan uwanki na daɗe da yafe muku duk wani abin da kuka yi min." Cikin kuka ta ce, "Na sani Daddy, shi yasa yau nake roƙonka, saboda a karo na farko zan saɓa maka da girma na. Daddy, don Allah ina neman alfarma a gare ka a matsayina na ƙaramar 'yarka da ka tausaya min ka amshi ƙorafin da na zo da shi a gare ka." Zuciya ta cike da sarai da kuma yaƙini akan cewa zuciyarta cike da sa rai da kuma yaƙini akan cewa zaka amsa. Zuciya ta cike take da sa rai da kuma yaƙini akan cewa zaka amsa min. Jikin Daddy ne yayi sanyi tare da ɗan matsowa gaba daga zaunen da yake akan kujerar ya ce, "Bilkisu, me ke faruwa ne? Kin sanya ni a duhu, maza ki gaggauta faɗa min ƙorafinki, a shirye nake da na karɓa miki shi matuƙar zaki yi farin ciki." "Ka min alƙawari Daddy," ta faɗa tare da miƙo masa hannu. Cikin mamaki ya bi ta da idanuwa yana kallo cike da tunanin wannan wani irin ƙorafi ne da har sai ta nemi ya mata alƙawarin cewa zai karɓa mata shi. Ya miƙa hannunsa haɗe da ɗora sa akan nata ya ce, "Na miki Bilkisu, ina fatan Allah ya sa in cika miki wannan alƙawarin matuƙar bai fi ƙarfi na ba." Murmushi ta yi tare da goge hawayenta sannan ta ce, "Don Allah Daddy, a fasa aure na da Yaya Mahmud, ba na son in aure sa ko kaɗan. Ba na buƙatar yin aure yanzu. Daddy, don Allah ka taimaka min kada a ɗaura wannan au." Ai kafin ta rufe baki ta ji saukar zazafan marukan da bata san ta inda suka fito ba. Da gudu Mahmud Bilal da ya daɗe a tsaye bakin ƙofa yana ƙoƙarin shigowa saboda kiran da Daddy ya yi masa, sai ya tarar da mummunar maganar da ta nemi ta saka sa suma. Ya ƙaraso cikin falon jin saukan marukan da Daddy ke sakar mata yana nema ya rufe ta da duka, ya riƙe sa tare da shiga tsakaninsu. Jikin Daddy na ciccira yake faɗin, "Dama ke shashasha ce ban sani ba, ni zaki zo da wannan mummunar maganar da za ta sa in zama mutumin banza? To wallahi baki isa ba, idan turo ki aka yi to ƙaryar ku ta sha ƙarya, in kuma wasu jinni ne suka hau kanki to zan yi maki maganin su, mutuniyar banza da wofi. Bai ki saki watse min zumunci ba ni da 'yar uwata ba da ta nuna min soyayya fiye da kowa a duniya ba.
Wallahi da in ɓata ran 'yar uwata gara na tabbata a cikin ƙunci da damuwa na har abada akan rashin yi miki abin da kike so. Kalmar ƙarshe da ya ta ƙara su Bili ƙwarin gwiwa akan cewa idan har Daddy yana tsoron ɓata 'yar uwarsa rai hakan, to ita ya fi cancanta a ce ta ji tsoron rasa 'yar uwarta. Tabbas za ta iya jure kowane hukunci Daddy zai mata, kuma ta ɗaura alƙawarin ba za ta taɓa bayyana sirrin zuciyar 'yar uwar tata ba, saboda hakan shi zai sa Mahmud ya aminta da aurenta ba tare da ya musguna mata ba, bisa da a ce ya san cewa ita ce silar da ta sa ta ƙi amincewa da ta aure sa. Da ƙyar Mahmud Filat ya zaunar da Daddy haɗe da ɗaukar ruwa a firji ya bashi ya sha, sannan shi kuma ya juyo inda Bili ke zaune ta haɗa kai da gwiwarta tana ci gaba da kuka. Gabanta ya durƙusa cikin sanyin murya da ke nuna yanayin damuwar da yake ciki ya ce, "Bili ta." Ɗaga kai ta yi da niyyar kallon fuskarsa, amma sai ta ji ba za ta iya ba. "Bili ta, ɗaga kai ki faɗa min me na yi miki kika ce kin fasa aure na. Na roƙe ki ki faɗa min ko meye, a shirye nake da na roƙe ki ki yafe min. Bilkisu, ki yi min magana mana," ya faɗa ijiyarsa ɗaya na fidda ƙwalla. Jin ta ƙi cewa komai sai kuka da take yi yasa ya ci gaba da cewa, "Kar ki manta ba sau ɗaya ba sau biyu ba da bakin ki kin sha faɗa min cewa a tare za mu rayu kuma a tare za mu mutu. Har alƙawari kika ɗaukar min cewa tabbas za mu rayu tare da ke kuma a ƙarƙashin inuwa ɗaya. To me yasa yanzu kuma za ki ƙarya?" Ya faɗa cikin tsawa tare da jawo hannunta yana ƙoƙarin cire zoben da ya bata ranar da za su koma Barmo. Da sauri ta ƙwace hannunta tare da cewa, "Saboda ba zan taɓa samun farin ciki ba idan na aure ka." Matsowa ya yi kusa da ita sa'an nan ya dafa kanta. Ya rungumo ta sannan kamar zai rungumo ta, sannan ya kama hannuwansa, idonsa na hawaye, zuciyarsa na masa wani irin ƙuna da raɗaɗi. "Please Bili, ki yi haƙuri, idan wani abu na yi miki na amince ki min hukunci, amma don Allah kada ki bar ni, ko kaɗan ba na son wannan kalmar rabuwar da kike furtawa a tsakaninmu. Ki yi haƙuri Bili, ki tuna da cewa mun yi wa juna alƙawari akan tare za mu rayu tare." Ganin zai iya cin galabar zuciyarta har ya sauya mata ƙuduri ya sa ta yi saurin katse sa tare da ture sa da ƙarfi tana faɗin, "Ba zai yiwu ba yaya, don a halin yanzu ba zan iya auren ka ba. Don Allah ka yi haƙuri ka ɗauki wannan kalmar a tare za mu rayu kuma a tare za mu mutu a matsayinmu na 'yan uwa kawai, amma ba da aure ba." Daddy da tun ɗazu yake sauraron su yana jin tamkar ya kama Mahmud ɗin da ke faman rarrashinta da ita da ke ba shi haushi ya ta duka ya nufa wajen da sauri cikin fushi da ɓacin rai zai rufe ta da duka saboda yanda ya ji ta katsa Mahmud ɗin tsawa tare da ture sa. Da sauri Mahmud Bello ya dakatar da shi haɗe da cewa, "A'a Daddy, ka bar ta, na haƙura ba zan aure ta ba tunda har tana jin cewa ba za ta samu farin ciki da ni ba. Na amince mu rayu a matsayin 'yan uwa ni da ita." Zuwa ya tare da sa hannu ya goge hawayen da suka zubo masa a idanuwa yana kallon ta, sannan cikin sanyin murya ya ce, "Zan bar ki Bili, zan bar ki ki yi farin ciki a karo na biyu kin sake wasa da zuciyata. Kar ki damu, na fahimci dukan laifina ne da na tursasa ki a kan soyayyata. Amma ina so ki faɗa min da bakin ki cewa ba kya so na kuma kin tsane ni. Hakan zai tabbatar min da cewa da gaske kike yi ba za ki iya aure na ba." Wani irin kuka mai tsuma rai take yi wanda duk wanda ya san meye soyayya da yanda ake ji a kanta zai iya fahimtar cewa ko kaɗan babu komai a zuciyarta face tsantsar soyayyar yayanta. Kafin ta ɗago kanta idanuwanta cikin nasa ta ce, "Wallahi da yaya da gaske nake yi ba zan iya auren ka ba, kawai ka haƙura da ni." Ai kafin Mahmud ya ce wani abu ya ga Daddy ya ciro wayar socket ya fara bugun Bili da ita yana faɗin, "Wallahi baki isa ba sai kin aure sa, idan ko ba haka ba sai dai ki bar min gida." Su Alhaji Kabiru ne shi da 'yan uwansa da shigowar su kenan suka isa wajen, da sauri suka riƙe sa. Shi kuma Baba Ƙarami ya ɗauke ta ƙasa ransa a ɓace don duk ya fi su zuciya ya ce, "Yaya, wannan wani irin musgunawa ne zaka ji wa yarinyar ka ciwo ana gobe ɗaurin aure kuma a gaban mijin da zai aure ta?" "Muzammil, don Allah ku bar ni in koya wa yarinyar nan hankali. A gabana take wulaƙanta min ɗa, take faɗa masa kalaman da za su cutar da shi, sai ka ce ita kaɗai ce mace a duniya." Nan dai suka zazzauna suka rarrashi Daddy tare da bin ba'asin abin da ke faruwa. Take Daddy ya zayyane musu komai A to Z har yanda suka yi da Mahmud ɗin a gabansa. Iya girgiza sun girgiza jin abin da Daddy ya faɗa, cike da mamaki suna faman jinjina kai, ita kuma in ban da addu'a da fatan Allah ya sa su goyi bayan ta babu abin da take yi duk kuwa da tsamin da jikinta ke yi. Alhaji Bukar ne ya yi ƙarfin halin kirawo ta ya zaunar da ita a ƙasa tsakankanin ƙafafuwansa da na Baba Ƙarami, sannan ya ce, Mahmud ya je ya zauna tsakanin Daddy da Alhaji Kabiru saiti da ita. Cikin nutsuwa ya dafa kanta haɗe da cewa, "Bilkisu, kar ki ji komai, ni mahaifinki ne kuma zan yi miki adalci matuƙar kina da hujja mai ƙarfi akan cewa ba za ki auri ɗan uwanki Mahmud ba. Don haka sai ki jinki ki faɗa mana meye dalilin ki." Shiru ta yi tare da ɗago idanuwanta tana kallon Mahmud da shi ma ya tsire ta da idanuwa kafin ta ce, "Baffa, tun ranar da Mahmud ya ce yana so na, na faɗa masa gaskiya ina da wanda nake so. Bayan haka tun da ya sanar da Daddy yana so na sai zai aure ni, ba a taɓa kira na aka ji shin ni ma na amince ina son sa zan aure sa a matsayina na ƴa mace ba. Sannan kafin in furta cewa ba zan aure sa ba, sai da na roƙi Daddy akan ina da ƙorafi, kuma da kansa min alƙawarin zai karɓa. Sai abu na ƙarshe, na amince ne zan aure sa saboda ceto rayuwarsa lokacin da likitoci suka ce ya kusa kamuwa da ciwon zuciya matuƙar ba a yi masa abin da yake so ba. Sanin hakan yasa da na je asibiti ya roƙe ni, na yi saurin amincewa don kada ya faɗa cikin wani hali a matsayinsa na ɗan uwana. Yanzu kuma Baffa, na fahimci ba zan samu farin ciki ba idan na aure sa. Shi yasa na zo da ƙoƙon barana da tun da yanzu ya samu lafiya kawai ya haƙura." Runtse idanuwa Mahmud ya yi, hawaye suka ziraro masa a fuska don ya san dukan gaskiya ta faɗa, amma shi ya san tana matuƙar son sa sosai, don ko yanzu ya ga hakan cikin idanuwanta. Dole akwai abin da ya sa ta ce ba za ta aure sa ba, dole sai in dai shiga tsakaninsu aka yi, amma haka kurum ya tabbata bilinsa ba za ta ƙi sa ba, duk da cewa ta yi masa abubuwa da yawa da ya kamata idan har shi yana da zuciya ya haƙura da ita. Ajiyar zuciya Alhaji Bukar ya haɗe da cewa, "To kun ji hujjojinta da dalilinta, duk da wasu ba su da amfani, amma akwai waɗanda dole ne a duba mata, ko ba haka ba yaya?" Ya faɗa yana kallon Alhaji Kabiru da gaba ɗaya kansa ya kwance. Na yan tambayi both Dad da yaya Mahmud cewa shin abin da ta faɗa gaskiya ne, hakan yake? Duk suka tabbatar masa da eh, hakan ne. Amma Daddy ya ce shi waɗannan hujjojin ba za su sa ya janye zancen auren ba, sai dai idan an kai ta ta mutu. Ganin rigima ta kubure tsakaninsu, Baba Ƙarami da Daddy sun ce ba za a fasa auren ba. Shi kuma Alhaji Kabiru da Bukar sun ce dole a haƙura don gudun lalacewar zumuncinsu tunda ba ta so. Ya sa Mahmud ya ce, "Daddy, Baffa, dan Allah a bar wannan rigimar haka, tunda ba ta son auren shikenan. Allah mana zaɓi dukkanin abin da ya fi zama alkhairi." Sosai ya burge su, kuma dama shi Daddy tuni wata shawarar ta zo masa saboda baya son su ci gaba da musu da yayunsa har a zo wani saɓani ya sake raba shi da su kamar yadda mahaifiyarta ya sa suka rabu na tsawon lokaci. Bayan duk sun yi shiru, Daddy ya kalli 'yan uwansa haɗe da cewa, "Shikenan, na amince, amma ba za a fasa ɗaura auren da Mahmud gobe ba. Alhamdulillah da Allah ya sa ba Bilkisu kaɗai na haifa a duniya ba. Ina so a matsayinku na 'yan uwana ku shaida cewa na ba ɗana auren 'yarku Basma, wato babbar 'yata, kuma ina fatan ɓacin rai ba zai sa Mahmud watsa min ƙasa a idanuwa ba kamar yadda 'yar uwarka ta yi. Alhamdulillah, wannan abun ya yi," suka ce gaba ɗaya tare da kallon Mahmud. "Ka ji abin da mahaifinka ya faɗa, shin me ka ce?" Har ga Allah ya so ya manta da zancen auren nan kusa gaba ɗaya a rayuwarsa, amma ba zai iya musawa da Daddy ba, kuma dole ya nuna Bilkisu cewa ba ita kaɗai ba ce mace ba a duniya, kuma don ya rasa ta ba zai mutu ba, kuma ba zai fasa son wata ba a zuciyarsa, duk da ko ba haka ba ne yasa ya ce, "Daddy, Baffa, Basma da Bilkisu duka 'yan uwana ne, kuma duka ina son su, ina ƙaunar su tunda jini na ne, don haka na amince zan auri Basma, ina fata Allah ya sanya alkhairi tsakanin ni da ita." To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.